Wallahi tallahi Daddy na, bana son ta, kuma ita ma da kanta ta sani, saboda na sha faɗa mata cewar bana son ta. Dan girman Allah Daddy, na roƙe ka ku janye wannan batun. Ya karasa maganar cikin wata irin murya, yana mai jin yadda kansa ke sake hautsinewa da bala'in ciwo, ta yadda har idanunsa suka kankance. Da ƙarfi mai martaba ya sake damƙar tafin hannun Yarima Asad a cikin nasa, yana mai jin wani iri a cikin zuciyarsa, domin ko tunda yake da ɗan nasa bai taɓa ganin sa a cikin tashin hankali irin na yau ba. Hakan ne yasa shi ma gaba ɗayansa ya ji yayi matuƙar ruɗewa, sai dai kuma ko kaɗan bai bari Asad ya fahimci halin da yake ciki ba. To wace ce kake so tunda ita ka ce baka santa? Domin kuwa ka sani dama lokaci ne aka baka ka fitar da matar aure. Mai martaba ya faɗa yana mai kallon sa. Rinsa ido Yarima Asad ya sake yi ba tare da ya iya cewa komai ba, domin kuwa shi dai bai san abin da zai ce ba yanzu, saboda ya sani babu wata ɗiya mace da ya taɓa jin santa a cikin ransa. Kai nake sauraro babana. Mai martaba ya sake faɗi yana mai ɗan sake damƙar tafin hannun Asad ɗin cikin nasa. Babu, Yarima Asad ya faɗa cikin sanyi ba tare da ya iya ɗago kansa ya kalli mahaifin nasa ba. To alfarma ɗaya zan iya yi maka Asad, a matsayina na mahaifinka, domin kuwa ba zan taɓa jin daɗin ganin ka a rashin walwala ba. Don haka na baka nan da wata 3 ka nemo yarinyar da kaga ta yi maka, wato wacce kake so. In ya so sai a haɗa a yi bikin a tare. Ma'ana dai ka aure su su duka biyun a lokaci guda. Miƙewar da Asad ya yi tsaye zumbur yana mai zaro idanuwansa akan fuskar mai martaba ne ya sanya maganar mai martaba katsewa, yana mai bin sa da kallo shi ma. Sosai tashin hankali mara misaltuwa ya sake bayyana a tare da shi. Mata biyu lokaci guda? Ina Daddy, ba zan iya ba, kuma mata 3 ya min kaɗan Daddy. Yarima Asad ya faɗa cikin wata irin murya wacce za ta ba wa duk wanda ya saurare sa tausayi, yana mai girgiza kansa. Za ka iya mana babana, ko ka manta da kai ɗin gwarzo ne, sannan kuma ka manta da sunan da mominka da jama'ar gari suke kiranka da shi, wato Asad, wanda a Hausance kuma kalmar take nufin zaki. To menene ma a cikin mata biyan? Wata 3 kuma da kace yayi kaɗan, babu kaɗan ɗin da yayi, asali ma yawa yayi, domin kuwa ga mata nan birjik a gari kala-kala. A iya gobe ma idan ka fita za ka iya haɗuwa da wacce ta yi maka. Don haka ka ce ni ma na ga ka je ni ma na gama magana ta, domin ko iyakar wannan alfarmar kawai zan iya yi maka a matsayina na mahaifinka. Idan kuma har baka aminta da hakan ba, sai ka haƙura ka auri ita Bilkisun kaɗai. Mai martaba ya ƙarasa maganar yana mai miƙewa tsaye. Shi ma Asad juyawa ya cikin tsantsar firgici yana mai kama hanyar da za ta sada sa da faɗin mamin su ta cikin ɓangaren mai martaba. Gaba ɗayansa a matuƙar ruɗe yake, domin kuwa idan hankalinsa ya kai dubu sai da duka ya tashi. Asad, muryar mai martaba ta sake dukan kunnensa a daidai lokacin da yake shirin ficewa daga falon nasa. Hakan ne yasa ta tsayawa cak a wurin da yake ba tare da ya iya juyowa ba. Ina son daga yau, daga kuma yanzu, ka sa a ranka cewar kai da mijin mace biyu ne. Mai martaba ya faɗa cikin muryar gaskiya da gaskiya, domin ko iyakar abin da zai iya yi wa ɗan nasa kenan. Kuma a hakan ma ya san sai jama'ar su sun ga san kansa, sai dai kuma dole ne ya yi hakan, domin ko ba zai taɓa jurar ganin ɗan nasa a cikin damuwa ba, saboda ya sani shi ma mai girma gwamnan gudun ganin damuwar ‘yar tasa ne ya sanya sa yin haka, wato zuwa da kansa zancen aure a matsayinsa na Bahaushe. Don haka babu abin da zai sa yana ji yana gani ɗansa ya cuci shi ma. Sai dai kuma ya ƙudiri aniyar sanya Yarima Asad ya yi adalci a tsakanin matan nasa muddin ya samo wacce yake so ɗin. Ba tare da Yarima Asad ya iya juyowa ba, ya ɗaga mahaifin nasa kai daga wurin da yake, domin kuwa sosai ya ƙara jin abin babu daɗi ko kaɗan a cikin kunnuwansa. Kana ya ci gaba da ɗaga ƙafafuwansa yana mai ficewa daga cikin falon gaba ɗaya. Ko da ya ɓulla falon mamin tasu bai tada kowa a cikinsa ba, da alamun dai tun da suka yi sallar magariba ba su sake fitowa ba. Haka ne ya sa sa wucewa nasa falon direct yana mai jin yadda kansa ke wani irin sara masa. Kai tsaye doshi bedroom ɗinsa yana mai zuwa kife akan gado. Kana ya ɗago tafin hannuwansa duka biyu yana mai kife su akan goshinsa, ya damƙe sa da matuƙar ƙarfi, wai ko zai samu ya ji sauƙin azababban ciwon kan da ya turnuƙe sa. Yau ɗin ta zo masa da abubuwa daban-daban, gaba ɗayansu kuma babu wani mai daɗi ɗaya da zai ce gasa. Na farko shine takurawar da babban yayi masa ya sanya sa dole bin sa wancan ƙaddararren garin. Abu na biyu kuma shine haɗuwarsa da waccan fitsararriyar yarinya mai zuban aljanu. Gashi nan ta bar sa da bala'in tunaninta a cikin ransa, abin da bai san sa ba kwata-kwata a rayuwarsa, wato tunanin ya mace. Abu na uku kuwa shine sauraron wannan bakin labarin da ya fito daga bakin dadinsa. Ga kuma na ƙarshe da ya fi ɗumauta sa, na matar da yake so da mai martaba ya ce ya samu. Wai shine za a ce auri mata biyu? Shi da ya tsara yin kalar rayuwar Turawa a cikin gidansa, ya tsara yadda komai nasa zai tafi, amma ake danganta sa da auren mata biyu a lokaci guda, kuma da gaske ba da wasa ba. Tabbas ya tsani Bilkisu a yau, tsana irin wadda bai taɓa yi wa wata ɗiya mace ita ba a duniya. Yayi nadamar sanin ta da yayi a rayuwarsa, bai taɓa sanin daƙiƙiya ba ce ita ɗin ma, sai a yau ɗin da ta turo dadinta yayi aikin daƙiƙanta a cikin gidansu. Amma shi ma kuma ya ɗauki alƙawarin sanya ta cikin damuwa muddin ta bari aka sanya sa dole ya aure ta. Ya raya haka a cikin ransa yana mai sake rumtse idanuwansa, yayin da har lokacin kuma Gimbiya Hajiyar bata bari masa gizo a cikin idanuwansa ba.
Yana ji ana kiran sallar isha'i a cikin masallacin masarautar tasu, amma gaba ɗaya ya kasa tashi. Ballantana har ya tafi saboda azabar ciwon kan da yake jin yana damunsa. Misalin ƙarfe 8:30 ya ga kiran babban yaya na shigowa wayarsa, amma gaba ɗaya ya kasa ɗagawa kwata-kwata. Jin da ya ta yanke ne ya sake kirawowa ne ya sanya sa janyo wayar yana mai yin picking ɗin tare da sanya ta a handsfree. "Mai ƙani, ya ka shanya ni tun ɗazu ina zaman jiran ka, ka fito mu ci abinci, kana ina ne?" Ya ji muryar babban yaya na faɗin haka. Limshe idanuwansa kana daga bisani ya buɗe su yana mai ɗan fesar da iska daga cikin bakinsa. Tukun ya ɗan saita muryarsa gudun kar babban yaya ya ji sa ba daidai ba. Yanzu ya taho ya ƙara isarsa da tambayoyi. Yana mai faɗin, "Ina ɗaki yayana, kawai ka ci abincin, ni na riga da na sha fura har ma na kwanta. Lafiyar ka kuwa Asad, shi me yake damun ka ne? Na ci gaba ɗaya yanayinka ya sauya." Babban yaya ya watso masa tambaya da sauri. Fesar da iska Yarima Asad ya sake yi kana ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, lafiya ta ƙalau yayana. Kawai dai dama gajiyar da muka kwaso ce har yanzu bata sake ni ba, saboda ka san ba saba yin irin wannan tafiyar ne ba." Ya karasa maganar murya can ƙasa sosai, domin kuwa jin kansa yake tamkar zai rabe gida biyu. "Kai, ashe ƙanin nawa rago ne dama, ban sani ba sai yau. To shikenan, sai da safe. Amma ka tabbatar ka yi addu'ar kwanciya bacci, ka ji ko?" Babban yaya ya faɗa muryarsa ɗauke da murmushi. "Tom shikenan, thank you yayana." Yarima Asad ya faɗa yana mai yanke kiran nasa. Kana ya yunkura da ƙyar yana mai tashi zaune, tukunna ya sauko da kan gadon hannunsa dafe da kansa, yana mai nufar hanyar bedroom. Ya ɗauki tsawon mintuna 20 a ciki, sannan ya fito sanye da bathrobe a jikinsa, yayin da kansa kuma ke ta ɗiga ruwa. Dare da ya doshi gaban wardrobe ɗinsa, yana mai zuwa ya buɗe wurin da kayan baccinsa suke. Kana ya zaro wasu tausasan riga da wando masu ɗan santsi, yana mai fara sanya su a jikinsa ba tare da ya shafa mai ba, tamkar yadda ya saba. Wucewa ya zuwa wurin da sallayarsa take shimfiɗe, yana mai hawa kai ya tayar da sallah. A daddafe ya yi sallar saboda yadda kansa ke ƙara rikicewa, ta yadda har yake jin idanuwansa sun masa wani irin nauyi, tamkar waɗanda aka ɗora duwatsuna a cikinsu. Cikin cizon leɓe ya tashi daga kan prayer mat ɗin, yana mai nufar kan gadonsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya haye samansa yana mai janyo eskimo lulluɓe jikinsa da shi, domin kuwa ita kanta addu'ar da babban yaya ce ya yi ta, sai da ƙyar ya iya ƙara karanto ta daga cikin bargon. Babu abin da yake fatan yi a yanzu face bacci, ko Allah zai sa ya samu sauƙin damuwar da take cunkushe a ƙasan zuciyarsa. Ƙasar Malin, jihar Karfus, cikin baƙar masarauta. Ba a tashi daga wurin taron bikin nan ba har sai da gari ya fara duhu, wato dai magariba ta gabato. Tukun da gaba ɗaya kowa ya fara watsewa. Su ma gaba ɗaya bayi ɓangaren su suka yi, kallo ɗaya mutum zai masu ya fahimci ba ƙaramar jigata suka yi ba. Duba da yadda dukansu suke tafiya lahai-lahai daga mazansu har matansu. Manyansu ne kawai suke da kuzari a jikinsu. Ita kuwa iyar bayi ta fi kowa sauri, domin kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi ya sake yi ba da ta ga har an tashi daga wurin biki Bir da Gimbiya ba su dawo ba. Hakan ne yasa ta gane cewar Gimbiya Tasmir ta riƙe Bir ɗin kenan. Fatan ta ɗaya yanzu shine kar Allah ya sa ɗakin azaba ta sake mayar da shi, domin kuwa duk da bata taɓa shiga ɗakin ba, sun sha jin labarinsa tun suna yara. Kana kuma sun san duk wanda kaga an sa sa a ɗakin to ba ƙaramin laifi ya aikata ba, kuma ba kowanne yake shiga cikin sa ya fito da rai ba. Wannan dalilin ya sanya gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. A bayanta kuwa su Mauzin ne biye da ita, su ma gaba ɗayansu kallo ɗaya zaka masu ka fahimci irin halin da suke ciki, saboda kusan akan idanuwansu komai ya faru. Wayyo Allah na, na shiga uku na lalace. Wayyo Ubangiji Gargabilu, ka kawo min ɗauki. Jarumi, jarumi, jarumi. Iyar bayi ta kwala wata irin gigitattar ƙara a lokacin da ta shawo kwana, saboda idanuwanta da suka hango mata Bir yashi a gefe, babu alamun numfashi ta tare da shi. Da sauri ta cike gwiwoyinta a ƙasa a lokacin da ta ƙaraso gaban Bir, tana mai ɗora hannuwanta a ka, yayin da sauran jama'ar tasu ma suka danno a guje zuwa wurin, saboda ihun iyar bayi da yayi matuƙar rikita su. Ita kuwa iyar bayi, hannuwanta da suke akan kanta ta sauke ƙasa, tana mai sauke su akan lallausar sumar kan Bir da gaba ɗaya ta bi ta ɓaci da jini da ƙasa. Kana daga bisani ta ci gaba da kiran sunansa cikin tsantsar ruɗu, tana mai girgiza sa. Ganin da ta yi har lokacin babu alamun motsi ta tare da shi ne ya sanya ƙirjinta ya sake yin wata irin mahaukaciyar bugawa. Kana ta durƙusar da kanta ƙasa tana mai kai kunnenta daidai saitin zuciyarsa. Ɗip ɗip ɗip. Haka ta ji sautin bugun zuciyarsa na tashi kaɗan kaɗan. Hakan ne yasa ta ɗagowa tana mai fesar da wani irin zazzafan numfashi. Kana ta juya ɓarin da Mauzin yake yana zubar da ƙwalla shi ma, tana mai faɗin, "Yi maza maza ka je ka haɗo min magani a cikin ɗaki ka kawo min shi yanzu yanzu." Da gudu kuwa Mauzin ya juya yana mai kama hanyar ɗakin iyar bayi, yayin da ita kuma ta sake ɗago kan Bir tana mai ɗora su akan cinyarta. Wasu irin hawaye masu tsantsar zafi na fita daga cikin idanuwan nata da matuƙar gudu. Fatan ta ɗaya shine kar Bir ya mutu, domin kuwa idan ya mutu bata san inda za ta sanya ranta ba, saboda ba ƙaramin so take yi masa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Mauzin ya dawo wurin hannuwansa rungume da ƙwarya tare da ƙullin ledoji. Gaban iyar bayi ya ajiye su yana mai durƙusawa a wurin shi ma. Ita ko iyar bayi Cikin tsantsar sauri ta fara haɗa iccinan magungunan nan da suka sha haɗe-haɗe kala-kala, domin kuwa har da su gishiri a cikinsu. Fara ɗiban ruwan tana mai zuba su a jikin Bir. Wata irin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke yana mai fara buɗe idanuwansa da yake jin sun masa wani irin bala'in nauyi. A hankali har ya buɗe su duka akan iyar bayi. Da sauri ya sake mayar da su yana mai rufe su tare da cizon leɓensa na ƙasa saboda yadda yake jin ko ina na ilahirin jikinsa na wata irin kwankwatsawa. Ga wani irin azababban zazzaɓi da gaba ɗaya ya lulluɓe sa. Ita ko iyar bayi lokaci ɗaya ta saki nan murmushi. Hawaye na fitowa daga cikin idanuwanta saboda ganin da ta yi Bir ya buɗe idanunsa. Kana ta ci gaba da watsa masa ruwan nan tana mai faɗin, akan me kake son ka kashe kanka da kanka jarumi? Shi me yasa baka jin magana ne? Me yasa baka gudun wahalar rayuwarka? Me yasa ya ba za ka fita daga harkar gimbiya ba ko domin Me yasa ba za ka fita daga harkar gimbiya ba? Domin ka huta ni ma na huta. Iyar bayi ta ce cikin wani irin kuka saboda yadda take sake ganin ciwuka na bayyana a jikin Bir. Hakika zuciya da ruhina suna jigatuwa a duk lokacin da zan ganka a cikin mawuyacin hali jarumi. Raina na sosuwa ta yadda har nake jin ina ma a ce wahalar za ta dawo kaina. Amma me yasa ba za ka taimaki kanka ba sannan ni ma ka taimake ni ka haƙura da shiga harkar gimbiya? Shin wai tun da kuka fara haɗuwa da ita wata irin nasara ka taɓa samu ma? Me kake ƙaruwa da shi bayan wahala? Na roƙe ka da abin bauta Gargabilu jarumi, kar ka ƙara kusantar gimbiya. Kana ko idanuwanka bana son daga yau ka ƙara barin su su haɗu da nata. Alfarma ce nake nema a gurinka albarkacin Ubangiji Gargabilu, ba dan ni jarumi ba. Ta ƙara shi maganar cikin wani irin matsanancin kuka yayin da jikinta kuma ke wata irin karkarwa. Shi kuwa Bir da ƙarfi ya sake rintse idanuwansa saboda yadda yake jin kalaman iyar bayi na dukan kunnuwansa. Ga kuma yadda zuciyarsa ke ci gaba da hasko masa fuskar Gimbiya Tasmir tare da komai nata ma, wanda hakan yasa yake jin tamkar iyar bayi ta ɗauki wuƙa ta daɓa masa ne da abin da take cewa yayin. Sai dai kuma ya ƙudiri aniyar gwada yin hakan ko domin farin cikinta, duk da dai shi ɗin kuma ya riga da ya san ba ƙaramar cutuwa zai yi ba. Ɗan jujjuyawa kansa ya fara yi yana mai sanya ya ɗago tafin hannunsa ya riƙe na iya bayi domin ya lallashe ta, amma gaba ɗaya ya ji ya kasa saboda yadda yake jin duk jikinsa a mugun ɗaɗɗaure. Hakan ya sa dole ya haƙura yana mai sake kwantar da kansa akan cinyar iya bayi, idanuwansa a lumshe. Sun ɗauki dogon lokaci a wurin kafin iya ta gama shafe Bir da duka magungunansa. Kana ta ba sa na sha ya sha ta hanyar kansa da su Smozin suka ɗago mata, ita kuma ta ɗora masa kofin akan baki. Sannan a ƙarshe ta sanya Smozin suka ɗauke sa suka yi ɗakin su da shi domin ya huta. A lokacin tuni dare ya fara yin nisa. A can ɓangaren Gimbiya Tasmir kuwa, ko da ta kwanta ta rufa a cikin bargon gaba ɗaya kasa yin barcin ta yi, sai faman rawar sanyi kawai da take ta yi saboda azababban zazzaɓin da ya rufe ta. Zuwa yanzu ko idanuwanta ba ta iya ɗagawa, amma duk da hakan bai sanya ta manta da abin da Bir ya yi mata ba. Asali ma ganin abin take yi a cikin idanuwanta tamkar yanzu yake kan faruwa, wanda hakan kuma shi ke ƙara rura wutar ciwon nata. A can ɓangaren iyayenta kuwa ba su lura da bata filin bikin ba har sai da aka kusa tashi. Hakan ne yasa ko da suka dawo cikin gida, kai tsaye mahaifiyarta Gimbiya Salwa ta yo cikin ɗakinta domin ta ji abin da ya sa ta bar filin bikin. Yayin da shi kuma Sarki Barbaru ya ce a ce ta zo yana neman ta. Tsaye ta yi kam daga bakin ƙofar ɗakin, ƙirjinta na irin harbawa da matuƙar ƙarfi saboda yadda ta hangi ‘yar tata ta ne a cikin tafkeken bargo a irin wannan lokacin. Ga kuma yadda ta ga tana kakkarwa ta yadda har take jiyo sautin haɗuwar haƙwaranta daga nan wurin da take a tsaye. Hakan ne yasa ta fahimtar ba ta da lafiya kenan. Ai kuwa cikin tsantsar ruɗu da tashin hankali ta doshi bakin gadon tana mai faɗin, "Me ke faruwa ne? Menene ya same ki?" Ta ƙarasa maganar a tsantsar ruɗe tana mai hayewa saman gado tana ta miƙa hannunta ɗaya tana mai yaye bargon da Gimbiya Tasmir ta rufe da shi da azabar sauri. Kana kuma hankali a tsantsar tashi ta saki bargon tana mai zaro idanuwa saboda ta ga fuskarta ta yi wani irin ja. Ga kuma idanuwanta da suka yi matuƙar ƙanƙancewa. Kana tana jan wani irin numfashi da ƙarfi wanda shi kaɗai ya isa ya sa mutum ya fahimci irin wahalar take sha. "Na shiga uku, Tasmir, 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 me ya same ki?" Mahaifiyar ta faɗa hankali a tashe tana mai sake mayar da hannuwanta kan jikinta. Buɗe idanuwan ki kiman bayani abin da ke faruwa." Ta ƙara buɗe cikin wata irin murya mai tana mai ci gaba da shafa jikinta da take jin sa tamkar wuta. Ita kuwa Gimbiya Tasmir sama take jiyo sautin muryar mahaifiyar tata, so take ta buɗe idanuwanta domin ta yi mata magana, amma gaba ɗaya ta ji ta kasa, sai wasu irin hawaye take jin suna ci gaba da ambaliya daga cikin idanuwanta suna gangarawa gefen kunnuwanta. Ganin hakan da Gimbiya ta Salwa ta yi ne ya sanya ta miƙewa tsaye zumbur tana mai sauka daga kan gadon.
Zame alkyabbar da ke sanye a jikinta tana mai cilli da ita gefe, sannan ta doshi bakin ƙofar fita daga cikin ɗakin gadan-gadan. Kwada ta fice falon, kai tsaye ta doshi hanyar da za ta sada kai ta ɓangaren Sarki Barbaro, hankalinta a tsantsar tashi. A nan wurin Gimbiya Tasmir kuwa sosai take jin jiki, tunda take a rayuwarta ba taɓa ciwo mai zafin na yau ba. Hakan yasa gaba ɗaya ta yi mugun laushi. Tana cikin wannan yanayin Sarki Barbaru ya afko cikin ɗakin nata a matuƙar ruɗe, yayin da Gimbiya Salwa kuma take biye da shi a baya. Ba tare da ya tsaya ko cire takalman da suke sanye a ƙafarsa ba, ya haye saman gadon. Kana cikin sauri ya kai hannuwansa kan bargon da Gimbiya Tasmir ta lulluɓe da shi, yana mai janye sa gefe. "'Yata, 'yata," ya faɗa a wani irin rikice, yana mai janyo ta jikinsa, kasancewar da hakan yake kiranta dama. Da sauri ya juya ɓarin da Gimbiya Salwa take a tsaye, yana mai faɗin, "Ki maza maza ki fito ki tawo min da ita, tawo min da likita, mintuna 3 kawai na baki." Ya ƙarasa maganar a wani irin rikice, yana mai sake mayar da dubansa kan Gimbiya Tasmir. Gaba ɗayansa ya biya tayar da hankalinsa, domin kuwa shi kansa ba zai iya cewa ga adadin ciwon lokacin da Gimbiya Tasmir ta ɗauka rabanta da ciwo ba sai yau. Hakan ko shine ya sake ruɗar da shi. Ita kuwa Gimbiya Tasmir da ƙarfi ta damƙi 'yan yatsun hannuwansa cikin nata, kana ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta domin ta kalle sa, amma gaba ɗaya ta ji ta kasa yin haka. Hakan ne yasa ta buɗe baki cikin dasasshiyar muryarta da ba ta fita sosai, tana mai faɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.